Dan adam da kaddaransa, mun ɗauna mu mun fahimta. Gidan kaso gidan makaranta ne. Ina da labari, wasu da yawa sun bani mamaki. Ashe so na duk a baki ne, matsala da ta zo suka share ni.
To, gaskiya abu ne da ya faru saboda kishin Arewa da kuma inda dream ɗina nake so in je, mafarki na nake so ya tabbata, in ganna a gaban Turawa ina wasa, ina waƙa na da Hausa, ina yi a gabansu. Shine ya sa wasu organizers wasan da muka je muka yi a Niger suka ga cewa eh, suna so su kira mu wasa a Niger, mai wasa a Damagaran, sannan su haɗa mu da Bombino, wani babban mawaƙi ne a Niger, sai a haɗa mu mu tafi wasa Turai. Za a haɗa mu, shi already yana wasa a Italy, yana wasa a ko ina a Turai, kuma da yaren shi yake yi na Agadas. So sai aka ce za a haɗa mu wasa da shi. To, instead of su neman mana a visa da takardar mu na Nigeria, passport mu, sai suka ce bari a mana passport ɗin Niger, ya fi sauƙin samun visa. So shine da suka zo suka mana takardar haihuwa da national ID card. To, me kwan a tura takardun a je a mana, sai aka ce ai sai mun je da kanmu saboda thumbprint da waye da waye. To, da muka je, ni ban san cewa wai abin wai wani laifi bane a ƙasa, saboda na saba normal mutane suna da dual citizenship. Sannan kuma a normal nake ganin shi. Sai da na je na ga duk suna ɗaukan hoto, 442 ya kake raka, me ka zo yi? Na ce na zo yin passport ne. Garin ya, ina ka samu wannan? A kai ba dan Najeriya bane. Na ce ga wanda suka mana, organizers ne. To, ba mu namban su. Aka kira su, aka kira su, aka neme su, ba a same su ba, sun kashe wayan su, sun gudu. Shikenan, sai aka ce to bayan kwana 3 za a kai mu prison, mu je mu jira kafin a kamo su. Shikenan, aka zo ana ta bincike, wata 3 ba a gama bincike ba, wata 6 ana ta bincike ba a gansu ba. Shine fa lawyer din ta riƙe wuta, ta ce sai dai a mana shari'a. Shine aka mana shari'a, aka yanke mana wata 8 a prison.
Akwai batutuwan da suka zo da ke nuni da cewa hukumomi a ƙasar Nijar ɗin sun kalle ku a matsayin 'yan leƙen asiri. Akwai wani batu makamancin haka?
Eh, to, da ake dai shari'a ne dai, wani hukumar Nijar ne yake cewa aka ƙara barin mu mu shigo ƙasan ne ko ya ne, ba wai leƙen asiri ba. To, sai ne lauyan mu ta tashi ta ce bayan da za a yi haka, ba mu muka yi ba, yin mana aka yi, kuma wanda aka yi mana, wanda suka yi mana takardar nan 'yan ƙasan ne, kuma ba a kamo su ba, ba a same su ba. Mu muka ɗauki aikin laifin da suka mana, mu ba mu sani ba. Dan in dan ta kanmu ne, mu Nigerian passport ɗin mu za a yi amfani a neman mana visa. So su kuma sun mana abin sun gudu, ana neman su sun gudu, ga hoton su, ga numban wayan su, ga komai da information ɗin su. An
To, ku ba ku da bayanan inda suke takamaimai?
Mu mun san inda suke, mun gaya masu kuma inda suke. An ce an tura 'yan sanda. To, don haka ba su ba mu wayoyin mu ma mu communicating da sun bar mana wayoyin mu, mun san inda za a yi mu sa wasu su je a kama su. To amma an riƙe wayoyin mu, a ba mu wayoyi ma mu kira lawyers, mu kira mutane, mu kira Nigeria, mu gaya masa halin da muke ciki. An hana wayoyin mu, har yau ba su ba mu wayoyin mu ba.
Akan wani mataki ne aka yanke muku wata 7 ɗin?
Akan cewa kawai mun zo mun taka dokan ƙasansu.
Wata 7 ɗin sai da kuka yi su?
Wata 8 sai da muka ci shi tar. Mun shiga prison on 18th November, mun fito 18th July. Wata 8 cis cis.
Da kai da abokin aikinka?
Da ni da Manaja na ne, Olaf Kano.
Mutane sun yi ta mamaki da a wannan lokacin sun sa ran za su gan ku watakila da Safa a tafiyar. Me ya faru ba a je da ita ba?
Eh, a lokacin organizers ɗin da suka neme mu, ni ne ake so a haɗa da Bombino in tafiyan. Ita kuma wannan kasan yarinya ta ce. Yawwa, so ni ne ake nema in je a yi in signing contract ɗin, ba wai gaba ɗaya record artist ɗin karkashi na bane.
To, amma kuma dole za ka tafi da shi Ola kenan a
Dole, manaja na, duk inda za ni manaja na tare da ni.
Wannan abin da ya faru ya baka wani darasi kenan da yanzu kai wannan waƙa na ji a cikinta kana ta faɗin kayi tunanin san da gaske ne, ashe san a baki ne. Waƙan mun ji ta kaɗan ne, amma ci gaba da bamu ƙarin bayani dalilan da ka hango kai waƙar.
Eh, dalilan da na hango na waƙan shine kawai yanda aka gugguje ni, wanda nake tunanin za su tsaya ba su tsaya ba. Ana tunanin kaman ƙarshen rayuwanka kenan, kaman ka mutu kenan, kana prison ba ranar fitowa, ana tunanin ta ƙare ma kenan. Ba su san cewa daraja bane aka ɗaga mun ba. Bari ka ji. Kowa ya san da sani, duk za mu fito kuma za mu faɗi. Mun canza rawa, mun canza kiɗi, ta canza gida, ta kwance zaninta. Daraja aka ɗaga ma 442, an kama, an kai kotun, an ɗaure. Allah ya kwance, ba dan shi ba da na zauce. In kana da shi ne za ka ganu, in baka da shi kuma za ka banu. Amanan tantabaru wasu ke mun ko da bani gari. Kana ƙi na ban damu ba, menene bai faru ba, wai an ce na je ban damu ba. Wani Akan yi bisa kuskure, tafiyan wani ai sai da tuntuɓe, su ke jifan kuma na dake. Arewa da kanta wai ina take? Ku gaya masa hannu na take, take na dake. Tsoro na ma ya gushe, rayuwa ba ta ban mamaki, na kusa da kai shi ke tsafi, ya ga bayan ka karkata shi.
To, 442, waɗannan baitoci da kake zubawa, a takaicen takaitawa, bayan da kai wannan waƙar, akwai wata riba da ta kawo?
Wannan sosai.
Kamar wace riba da wace riba?
Riba da ta kawo shine wasu suna nan sun ji pain ɗina, wasu na nan da irin kukana, kuma na faɗa abu ne wanda yake shafar mutane. Akwai su da yawa a cikin nan prison ɗin Niger, 'yan Najeriya, 'yan Kano, 'yan Katsina, 'yan Sokoto, Inyamuran nan duk suna nan. Ba su da muryan da za su yi magana, ba su da yanda za su yi su nuna ma duniya halin da suke ciki. Kai, wasu ma 'yan uwansu ba su san suna ciki ba, wasu a ciki suke mutuwa.
Amma an hango cewa kamar mutanen ka da dama sun yi ta nasu yunkuri da ƙoƙari na kar abin ya kai wannan adadi da aka ɗaukan muku. Irin waɗancan waɗanda suka yi ƙoƙarin ka fito, su ma an musu wata waƙa ne?
Wanda suka yi ƙoƙarin in fito, na masu waƙa, godiya sosai. A cikin waƙoƙi na akwai wani waƙa da na yi ni ginin duk na kira sunan su, wa'inda muka yi zaman arziki ma a cikin prison ɗin, da duk wanda suka ƙoƙari suka kula da ni, don mutane sun zo, fans ina sosai a cikin prison, masu kawo min abinci, maza da mata, visit za a kawo min visiting, fruits ne, abinci, kuɗi, abubuwan. An kula da ni sosai in terms of rashin lafiya. 'Yan garin sun nuna min soyayya, ina son su, 'yan Nijar sosai wallahi. Wallahi.
Yaya rayuwarka ta kasance a gidan maza a Nijar?
Wallahi to, na shiga cikin gidan kaso ba su gane waye ba, sai daga baya suka fara gane aini ne, saboda a lokacin da na shiga ban cika fita ba. In tun da na shiga da daddare aka kai ni, bana fita. Irin kawai ina mamaki ni ne a cikin prison, ina ta mamaki, abu na damu na, irin tunani irin kai abun na damuna kaman ba kaman wasa, irin ba da gaske ba ne, irin sai in gaban ne. To sai daga baya ne suka gane aini ne. Da suka gane ni ne, to da yake ana kallo, ana kallo a ciki, irin za ka an kawo ma flash, sai a sama films ko videos, to sai akwai waƙoƙi na a ciki ana kallo, sai aka fara gane shine shine, sai a dinga zuwa ɗaki na, ana zuwa guri na. In an kawo sababbin prisoners ma za a kawo su guri na, ga 442 nan, ko 'yan Najeriya ne sun zo, 'yan Kano gaba ɗaya. To har ya zama na cewa a gurin mu suke zuwa an san abinci, wani kaya in an kawo mana da yawa za mu rarraba ma 'yan Najeriya mu, 'yan Kano su ma su sassamu. To a duk a cikin prison din sauƙin rayuwa dai na samu, wanki, masu kawo min ruwan wanka, masu girki duk.
Ba a ba ku wata azaba ta musamman ba?
Ba wani azaba, ba wani duka, ba wani duka, ba zagi. Hasali ma in wani ya ma wani laifi, akwai sarkin kaso da zaka je ka kama complain, zai zo ya settling maganan ku, ko case ɗin kuɗi ya haɗa ka da wani, akwai sarkin prison da zai zo ya mako.
Wani darasi ne kuka ɗauka akan wannan faruwar al'amarin 442?
Sosai. Ni dai gaskiya na ɗauki darasi number one dai, mutum dai abun tsoro ne gaskiya. Mutum dai ka ji tsoron mutum. Number one, daga banda ma from the start ma wanda irin suka mana takaddun, daga wanda suka mana takaddun ma kawai abun mutane abun tsoro, saboda sun gudu. Inda sun san haka ne so sai abun ya zama kamar setup aka mana ai. Abun sai ya zama kamar an mana setup ne din su tura musu gudu. Sun san a garin babban laifi ne, dan ni da na san laifi ne ba abin da zai kai ni, da ilimi na ba abin da zai kai ni. Ashe da sun yi amfani da passport ɗinmu na Najeriya suka nema mana resident permit, za su samu mana visa mu ma.
Dama wace ƙasa ne kuka so ku je?
Europe ne, Europe tour ne za mu yi.
Yanzu bayan da kuka fito ɗin nan, kun samu damar ganawa da waɗancan mutanen da suka muku wannan abu?
Ina fa, duk sun gudu, har yanzu ba mu san inda suke ba. Har yanzu ba mu san inda suke ba, kuma wayoyinmu har yanzu suna hannun Niger. Wayoyi na, waya na, wayan Ola of Kano, dan da tuni na saki album ɗina Arewa International, duk yana ciki. Album ɗina gaba ɗaya yana cikin wayana. Wai sun riƙe wayan, wai ita ma wayan sai an ƙara mata shari'a ne ko yaya ne.
Shari'an yanzu da kuka yi waɗannan watanni kuka fito, ba an fito da ku kenan duka gaba ɗaya ba, za a sake komawa ne?
A'a, ba wani komawa da za a yi. An yanke mana, an yanke mana. Ya kamata a ce an sake mu, an ba mu wayoyinmu. So amma wayoyin na nan har yanzu a hannunsu.
To masu sauraro, batutuwan ba su ƙare ba, amma saboda yanayi na lokaci a wannan makon a nan za mu tsaya. Za kuma mu ci gaba da kasancewa da babban bakon namu da yardar Allah a mako na gaba, inda za mu ci gaba da tattaunawa akan sauran batutuwan da suka shafi rayuwarsa da ma kuma ayyukan da yake na waƙa. Da haka yanzu a nan za mu tsaya da tattaunawar tamu da Abdulkarim Mubarak, wanda aka fi sani da Popotu. Popotu, muna godiya. In Allah ya amince mana, mako na gaba za mu yi fatan kasancewa tare da kai insha Allah.
Insha Allah, na gode sosai.
To masu sauraro, yanzu a madadin hukumar gudanarwa ta nan Trust Radio da dukkanin abokan aiki da suka tallafa, musamman Aitalman da ya naɗan mana sauti da kuma shugaban shirin Muhammad Kabir. Da ma kuma babban bakon namu, sunana Sabitu Garba Mustapha da na jagoranci shirin a wannan makon. Da haka nake cewa da saduwar alkhairi sai mako na gaba.
4, 4, 2, Arewa International. An sa tsoro na ma ya kushe, rayuwa ba ta ban mamaki, na kusa da kai shi ke tsafi, ya ga bayan ka karkata shi. An sa tsoro na ma ya kushe, rayuwa ba ta ban mamaki, na kusa da kai shi ke tsafi, ya ga bayan ka karkata shi.